Duba da wannan turka-turka da ake ta yi yanzu haka a jihar Kano, a wannan kujera ta Kano ta Tsakiya ta jam'iyyar APC, an yi zaɓen fidda gwani da wasu maslaha da ake magana a wannan jiha. A ɓangaren ku wanda Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya daɗe yana ba da gudunmawa a wannan jam'iyya dangane da tafiyantar da wannan jam'iyya a jihar Kano da irin tasa gudunmawar. Yanzu haka dai ta kai ƙarshe, wannan kujera an ba Malam Ibrahim Shekarau daga shigo su jam'iyya ba da jimawa ba. A matsayin ku na wanda kuke tare da shi Excellency Abdulkarim A Zaura, ya kuka kalli wannan abu da ya bullo muku bagatatan, wanda abun ya baku mamaki dangane da irin gudunmawar da ya Zaura ya ba jam'iyyar APC?
Mu ce a gaskiya gwamnati bata kyauta mana ba, kuma gwamnati bata mana adalci ba. Duba da abin da ya kamata ki mana, ba ki mana ba. Ya kamata a ce Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ko da zaki bayar, ko da zai zama da raba gaddama, shi ya kamata a ɗauko a bayar. Saboda me? Mutumin nan ya daɗe yana mana, yana ma jam'iyya hidima. Kana kallo yanzu shekara 11, mun shiga ta shekara 11. Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wallahi shi yake riƙe mana, shi ya riƙe jam'iyya, shi ya riƙe mutanensa, ba mutanen shi ba. 15 local government ina kai da ba zan ma 44 local government ba inda za dan kasan da takarar gwamna ya fito. Da duba da wannan aka zo aka ce neman sanata, duk yana da mutanen shi ko ina da ka sani. Abdulsalam Abdulkarim Zaura ruwan Jakara ne.
To amma ba kya ganin kamar suna ganin bai taɓa yin ko ɗaya ba ne yasa suka ce ka bi kamar Ungogo da Minjibir daga baya nemi sanata ne?
To ranka shi daɗe, koda bai taɓa yin komai ba, a duba a ga abin da yake shi. Abdulsalam dama bai karya ba, ya ce ya zama bai iya ko biro bai taɓa riƙewa na aikin gwamnati. Mutumin nan fa hidima yake jam'iyya, ya nema mutane da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ya kamata a ce tun da aka ga yana yi kuma da kuɗinsa, ba da kuɗin wani ba, ba wani ne ya ba shi wannan kuɗin ba, tsakanin shi da Allah yake. Ya kamata a ce ai daga nan za ku san cewa zai iya riƙewa. Ba santarar ba, ina mai maka yakinin cewa ko gwamna aka bashi, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura zai riƙe ta.
Tafiyar wannan tako ta jam'iyyar APC, na ga yana ɗaya daga cikin na kusa da mai girma da Allah Umar Ganduje a lokacin da ya gwamnati, suna da kyakkyawar alaƙa kuma an sami jituwa mai kyau tsakanin su. Ya aka yi an yi wa mutane ƙoƙarin ganin cewa kowane ya samu damarsa ta kujera, amma shi ne ya hana shi a Abdulkarim Abdulsalam ya sami irin wannan dama ta hannun tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Umar Ganduje?
Wallahi yan uba ne kawai Abdulkarim yake da shi a cikin siyasa. Gaskiya muna da yan uba sosai a cikin wannan saƙon siyasa, amma in ba don haka ba ya ci a ce ko lokacin Umar Ganduje, wallahi tallahi a ce ba wanda zai ɗauka ya ba takara, shi kanshi mai girma Umar Abdullahi Umar ɗan Gandujen da zai ɗauka ya ba shi takara. Ya kamata a ce shi zai duba. Ka duba hidimar da ya ma Umar Gandujen, ka duba ka gani fa hidimar da ya mai. Kana gani Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi ya ba da mota ta kashe wuta, shi ya ba da mota ta asibiti, ita ce za ka ji muna ambulance, ambulance, ambulance ya bayar, ya kawo fire service nan, ya kawo ta motar nan ya bayar da ita. Idan ka ji kuɗin wannan mota sai kai mamaki. Ya ɗauki motoci 44 local government, duk mota Abdulsalam sai da ya ba da wannan 41, 44 local government ya raba musu motoci, kuma bai ci ba, ba su ba shi ba.
Wasu na
Dai haƙuri ya zo ya ci gaba, ya ci gaba da riƙe jam'iyyar nan. Alherin nan bai fasa yin shi ba. Shine gina masallatai, shine gina makarantu, shine gina tsangaya, shine asibiti, shine marayu, shine masu uban, masu iyayen ma wallahi bai bar su ba. Mata yanzu baka ganin yanzu fitowar da aka mata ne ba suka fito ba. Kiran mu aka ce mu zo mu ga mata, mu san za su fito ba. Aka ce mu zo mu ga mata masoyan shi yadda suke zanga-zanga saboda su je an ce an bashi takara ba. Ka gani, wanda shine uwarsu shine ubansu, suna alfahari da wannan. Kuma wallahi sun ce idan ba a ba Zaura takara ba, wallahi ba za su yi zaɓe ba.
To ai ranke daɗe, ganin irin rarrashin da ake na dukkan 'yan takarkaru, an kirawo domin sasantawa Abuja, gashi an ce shi kaɗai ne bai halarci wannan zaman sasantawa ba, sai da sun je.
Bai san cewa ma an yi ba ne daga baya. Kuma kaga a nan ma ai rashin adalci ya gita, bai kamata ba a mai.
Yanzu kamar shi a ce ba a gaya masa wannan zama ba, gashi duk kowa su manyan 'yan takarkarin sun je su wajen mutum nawa wanda a gasu nan sun tsaya da mai girma gwamna da sauran 'yan takarkar.
Ba a gaya mai ba, ba a gaya mai ba, ba a gaya mai ba. Wani rashin adalci ne an mana. Kuma a gaskiya ba zan maka ƙarya ba, mata yadda suka fito, ba mata ba fa, har maza. Har maza ne, ba wai mata kaɗai ne masu ƙauna Abdulsalam Abdulkarim Zaura ba a Kano. Wallahi har maza, samari bai bar su ba, matasa bai bar su ba, magidanta bai bar su ba, tsofaffi Abdulsalam bai bar su ba.
Kullum fa shine raban shi da kyauta sai bacci. Kuna ji a rediyo kuma Abdulsalam ruwan Jakara ne, in baka sha shi a birni wallahi ka sha shi a ƙauye. Kullum baya mutumin nan, kullum idan na ga maka nawa yake kashewa daga safe zuwa rana sai ka ce ƙarya nake.
To jam'iyyar yanzu ana ta kiraye-kiraye, wasu su ce ku zauna a jam'iyyar, su ce a ku fito, su ce ku zauna. Ko ku dai kuna ta shawarwari ku ga yadda kuka sa gaba ne?
Muna ta shawarwari, ba inda za mu je. Abinda muke so kawai a mana primary election, tunda Abdulsalam ba inda ba shi da mutanensa.
Yanzu
Adalcin da muke nema kenan ai mana.
Yanzu sai kun dage sai an yi primary election?
Mun dage sai an yi, saboda muna da mutane. Malam Shekarau ne yake da su? Ba shi da jama'a. Kuma shi kanshi inda ma ni Tsohon gwamna ne kuma tsohon minista.
Tsohon gwamna ne fa na jihar Kano.
Inda na ga laifin shi a nan, malam kai baba ne, uba ne a gare mu. Wallahi ina mai maka yaƙinin cewa inda ya da aka bashi wannan aka ce baya so, da aka kawo mai tallan nan aka ce ga kujerar nan ka karɓa, ya ce baya so. In har da gaske yake sai iya cewa ai shi malam a birni yake ba a ƙauye ba, kuma yana jin rediyo, yana jin masu rediyo suna kawo mai bayani, zai yana san ya san waye Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Zai iya cewa gaskiya ma gwamna da ka kamun wannan talla ko kuma ka ce in karɓa, ba wanda ya kamata ba a ba yaron nan ne musu mai hidima, shi zai iya riƙe mana jam'iyya, shi zai sa ya ci, shi zai kawo mana santara. Amma malam sai karfa idan ka karɓa. Wanda kuma ni inda na ce na ga begen malam, abin da yasa na ce haka, malam da sai ka riƙe. Yau ina baba Gwadabe, yau na Allah ya ji kansa, Baba Gwadabe, Baba Musa Gwadabe, Baba Musa Gwadabe, kaga ai ya riƙe kanshi, shine uban jam'iyya, shine dattijo wanda duk abin da za a yi a cikin harkar siyasa sai an je.
Amma malam shi ma yana kauce da irin abin da ba daidai ba nasa ba, yana kauce.
Wannan dai bai kauce mana ba gaskiya, mun ya ba mu mamaki. Kuma wallahi Abdulkarim Abdulsalam, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana ƙaunar malam. Duk ɗan gidan shi kuma ka san mu gidan mu jagoran bai taɓa cewa mu je mu ci mutunci ba. Bai taɓa shi a gidan shi kaga ko fita za a yi, wallahi ko fita za mu yi, wallahi ba yarda sai an caje motoci dan ya ga ba makami. Ka gani, ballantana ya kawo ce ya ginta cin zarafi, cin mutunci. Amma yaran shi ga su yanzu sun fara ɗauko mana cin mutunci, wanda mu kuma ba tarbiyyar gidan mu bace, ba tarbiyyar gidan
Yanzu har da wani martani tsakanin ku da su yan gidan Sardaunan akan irin wannan ganin cewa kuma gashi an bashi takarar taku kamar yadda kuke faɗa?
Mu martanin mu guda ɗaya kawai, mu a mana primary election kawai. Kuma malam gaskiya ka ja girman ka, ka ja malintakar ka, muna baka girma, muna baka mutuncin ka. Mai Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya san waye ka. Yanzu inda ka riƙe, inda ka koma ka yi ta Baba Gwadabe, wallahi azim na san duk abin da kake nema a duniya Abdulsalam zai baka shi. Duk abin da kake nufi wanda baka yi zata ba, wallahi wanda bai kai ka ba ma, wallahi Abdulkarim Abdulsalam ya yi. Ballantana Malam Shekarau, ballantana yanzu yadda nake daɗe da wani suna cewa ai dan ya faɗa kwata yanzu ya zo ya dawo ne gware ya ci. Yanzu me zai ci idan ya riga ya shiga? Yanzu Malam Ibrahim Shekarau yanzu abin da ya kashe ya tanadar ma 'ya'yan shi kawai gado. Shi da kanshi na ji program ɗin da ya ce shi yanzu yana 60 ai 70 ne, saboda haka yanzu ya riga ya yanki tiket na tafiya. To kaga me ya kamata yanzu da haka san zaka iya yanka tiket na tafiya, malam sai ka ce gaskiya a ba matashi, kuma siyasa matashi yan na matasa ne. Amma yanzu idan Malam Shekarau ya fito ai kawai.
Ba ta gana akwai wasu kudure-kudure da bai bayar ba zai je.
Wani kudure kudure? Ai mu muka sa wannan kudure kudure, kuma mu yana nan akan ajandan malam, akan ajandan mai girma he Zaura.
Nasa shi Sardauna.
A Sardauna kudure kudure banda illa kawai ya ɗau ya ban ma yaran shi, ya ban ma yaran shi na gado.
To me sakonki na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine gwamnati ki duba Allah da Annabi. Ki zauna ki ji a nutse, an kawo miki an ce Abdulsalam kaza, Abdulsalam kaza, ya kamata tun wancan tenuwa kin ya kamata a ce kin tantance Abdulsalam, kin gane cewa shi waye a cikin siyasar Kano. Kin ga kin daɗa ɗaga Abdulsalam, ya kamata wannan fayil ɗin kin karkaɗe shi a bisa abin da ake cewa yayi kaza yayi kaza, tun da babu abin da ya banda na alheri, kuma alherin shi ne yake yaɗuwa, yake kan yaɗuwa har yanzu. Ya kamata a ce gwamnati kin mana adalci. Wancan tenuwa an ce yayi kaza yayi kaza, yanzu kuma ya riga ya yi, kin ɗaga mana wannan fayil ɗin AA Zaura, kin karkaɗe shi. Me karkaɗewa? Yanzu kin san waye shi, ya kamata a ce kin ɗaga shi, duniya sun san shi. Yanzu ai ya kamata a ce Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine number one duk wanda zaka kira yan takarkaru in fa ana yi dan Allah, tunda yana muku hidima, yana kai, ba wai ya daina ba, har yanzu yana yi wallahi. Kuma baka san wani abu ba, abincin da zan ga wallahi Abdulsalam ba shi ko a jikinsa. Mu dai mabiyan shi ne da Mu muka fi damuwa wallahi, shi bai damu ba.
Ku ka fi damuwa.
Ka taba ji ya fito ya ce wani abu? Wallahi bai. Ka san shi ba mutum ne mai adali, wallahi mutumin ne yana da haƙuri, kuma dan aljanna ne da izinin lahi ta'ala.
Ka duba ka gani fa, an ce za a bashi takara. Ba Abba gwamnanmu na Kano ya zo ya ce wa mahaifin shi, "Baba, takara na ga Allah, hannun Allah yana ga hannuna." Bawan Allah nan yau mahaifin shi ya rasu, washe gari aka tago mana wannan bayani.
Irin Zaura alƙawari.
Ya ma alƙawari tunda ya ce takarar shi, tunda baka ga alama ba. In ka kula, ai mu ma mun san cewa Abba ya mana, Abba masoyin Zaura ne, amma daga baya mun san abin da ya shiga tsakaninsu ba. Amma Abba mutumin da ya zo fa, ya zo mana ta'aziyya, kanin Zaura ne ya rasu, da ya zo ya mana ta'aziyya, ya gaida mahaifin Zaura, ya gaida iyaye, aka ji daɗi, ya ɗaga mana mutuncin mu na Ungogo. Yanzu mahaifin Zaura ya rasu, Abba ya zo da shi aka yi jana'iza.
To shi yanzu ya alƙawarin takara kuma ya aka yi shi Abban ya?
Wannan harka ce ta yan uba, harka ce ta yan uba gaskiya. Amma ya kamata a ce gwamnati kun duba al'amuran nan sosai, kun gane gaskiya waye Zaura. Wallahi ya kamata a ce mu kuma ni ba yanzu ko shi kanshi Zaura har yanzu bai ɗauki Malam Sardauna fa cewa fa dan takara ba fa. Mu ba shi ba dan A sai an buga.
Wato sai an dage, sai an buga.
Mu ba da mu gaskiya Sardauna ba dan takara ba ne. Da gwamnati ne mu muke jiran ya fito mana da ɗan takara ko shi su mu da su, amma Malam Shekarau ba dan takara ba.
Har yanzu ba ku yarda ba?
Ba mu yarda ba dan takara ba ne gaskiya.
Wato sai an yi firamare election an gano wanda aka sa gaba.
Gaskiya. Kuma idan ka kula yanzu wancan karan da ba a ba AA Zaura ba, ka manta cewa mutumin nan saboda tsananin haƙurin shi da girman cika da yake ganin mutunci, yake ganin mutuncin gwamnati, bai kai ƙara ba. Ai in wani ne da yanzu ana ta fama da shi a cikin kotu, wallahi ya ce ya bawa Allah.
Muna godiya.